Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji Iran da Isra'ila sun sake kai wa juna hare-hare ta sama yayin da rikicin ya shiga rana ta huɗu. Firaministan Birtaniya ya ce babban taron shugabannin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki wato G7 a Canada zai yi tayin tsagaita rikicin da Isra'ila da Iran suke yi. 'Yan sanda sun harba hayaki mai sa hawaye don tarwatsa dubban masu zanga-zangar da suka fito tituna a tsakiyar birnin Makodi. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce ana samun ƙaruwar matan da suka daina jinin al'ada a faɗin duniya a shekara ta 2021. Yawan matan da suka kai shekara 50 ko fiye ya kai kashi 26 cikin 100.
Ɗaya daga cikin abin da mata suke fuskanta shine canjin yanayin tunaninsu ko saurin ɓacin rai haka da yawan damuwa.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na lafiya zinariya, muna kuma tafa da taɓa kiɗi taɓa karatu bayan kun saurari labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar. Iran da Isra'ila sun sake kai wa juna hare-hare ta sama yayin da rikici ya shiga rana ta huɗu. Mutane da dama sun samu raunuka a faɗin Isra'ila lokacin da aka kai wa birnin Haifa hari. Firaministan Isra'ila ya yi gargaɗin cewa Iran za ta yaba wa aya zaƙinta yayin da yake jawabi a birnin Bat Yam lokacin da ya ziyarci rukunin wasu gidaje da suka rushe. Sojojin Isra'ila sun ce sun ƙara kai hare-hare Iran har da wani a kusa da filin jirgin samar Mashhad. Amma kafar yaɗa labaran Iran ta ce ba abin da ya samu gine-ginen filin jirgin sama da kuma hanyoyin da yake bi.
A woman in the Iranian capital.
Wakilin BBC ya ce wata mata a babban birnin Iran ta yi ihu yayin da harin Isra'ila ya tsallake gidanta. Shugabancin Iran ya yi gargaɗin ɗaukar fansa da makami mai linzami. Firaministan Birtaniya ya ce babban taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki wato G7 a Canada zai yi tayin tsagaita rikici tsakanin Isra'ila da Iran. Keir Starmer ya gana da takwaransa na Canada sa'o'i kaɗan kafin fara taron. Shugaba Trump ya ce ana tattauna hanyoyin da za a bi wajen kawo ƙarshen rikicin. Za a ci gaba da taron ƙungiyar ƙasashen na wato G7 a Kananaskis da ke Canada har zuwa ranar Talata.
Britain and France have called for restraint, but Japan has condemned.
Wakilin BBC ya ce Birtaniya da Faransa sun nemi ɓangarorin biyu su mai da takuba cikin kube, amma Japan ta yi Allah wadai da harin Isra'ila. Tun bayan komawar Donald Trump fadar White House ake ta taɓurza a kan kasuwanci da kuma zaman Canada a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta da kuma matsayar Washington game da yaƙin da ake fafatawa tsakanin Rasha da Ukraine. An kashe Falasɗinawa da dama yayin da gwammai suka jikkata a faɗin Gaza a sabon hari kusa da cibiyar rabon kayan agajin da Amurka da Isra'ila ke goyon baya. Ganau a kudancin birnin Rafa sun ce an kashe akalla mutane takwas yayin da dakarun Isra'ila suka buɗe wa dandazon jama'a wuta yayin da suka tunkari wurare biyu da ake rabon agaji. An yi harbi ne mita 100 daga harabar da ƙungiyar ta yi sansani. Rundunar tsaron Isra'ila ta ce ba ta da masaniya game da harbe-harbe a wannan yanki. To kuna shan labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Masu bincike a India sun gano na'ura ta biyu da wato take ɗauke da bayanin haɗarin jirgin saman da ya afku a birnin Ahmedabad ranar Alhamis. Ana fatan za a samu bayanan yadda yanayin jirgin ya kasance kafin rikitowarsa. Tuni aka yi jana'izar wasu da hatsarin ya ritsa da su. Kimanin gawarwaki 30 aka gano a hukumance ta hanyar amfani da wato ƙwayoyin halitta. Mutum guda ne ya tsallake rijiya da baya daga hatsarin na jirgin Air India. 'Yan sanda sun harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa dubban masu zanga-zangar da suka fito tituna a tsakiyar birnin Makurdi sakamakon kashe mutane 45 a wani ƙauye. Ganau sun bayyana cewar makiyaya ne suka kai hari Yalwata da ke jihar Benue a ranar Juma'a. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam ta Amnesty International ta ce adadin waɗanda aka kashe ya haura 100.
The protesters want the state's governor to do more to end the violence.
Wakiliyar BBC ta ce masu zanga-zangar na neman gwamna ya ƙara ƙaimi wajen kawo ƙarshen tashe-tashen hankula. Arangama tsakanin makiyaya da manoma ta zama ruwan dare a tsakiyar Najeriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan kun saurari labaran duniyar, yanzu kuma ga Raliya Zubairu da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na taɓa kiɗi taɓa karatu. Sunana Raliya Zubairu, kuma a wannan karan ina tare da abokiyar aiki na Zulaiha Abubakar Kibiya. Zulaiha, barka da warhaka.
Barka da wannan lokaci, Raliya.
To da fatan an yi sallah lafiya kuma.
Sallah alhamdulillah, kwanaki sun tura.
A haba. To masha Allah, kada mu ɓata lokaci, ke ce zaki fara ko?
A'a, ina ga ke kamata ki fara, ki da kika gabatar ki fara.
To shikenan. To zan fara ne da labarin da ya shafi wasu mahajjata, ko da yake yanzu dai za a ce sun sauke farali, wato waɗannan mutanen dai sun fito ne daga Andalusia, wato Spaniya kenan. E, musulmai ne su huɗu waɗanda suka yi niyyar zuwa Makka kamar yadda kakanninsu suka yi a can baya fiye da kusan shekaru 500 kenan. Kuma sun so su yi haka ne ta hanyar amfani da dawakai. Sunayen waɗannan mutanen dai Abdulkadir Harkasi Adik da Tarik Rodriguez da kuma Abdallah Rafael Hernandez Mancha. Wato sun soma wannan tafiyar tasu ce tun daga watan Oktoban bara daga kudancin Spaniya, inda sun riƙa yada zango a ƙasashen Turai sun kai kusan shidda ko bakwai. Wato Faransa, Italiya, Slovenia, Croatia, Bosnia, Serbia, Bulgaria da Turkiya. Sai kuma suka shiga wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya da suka hada da Syria, Jordan, kafin suka iso Saudiya a watan Mayu.
Da dawakan nasu suke tafiya?
Da dawakan nasu suka yi tafiya. Kuma wani abin mamaki shine duk kusan ƙasashen da suka yada zango za ki ga akwai waɗanda suka riƙa taimaka musu wajen ba su masauki ko kuma har da kula da dawakan nasu. Duk da cewa inda suke wannan tafiyar fa sun fuskanci ƙalubale, saboda kin san a kowace ƙasa da irin yanayinta.
Kowace ƙasa.
Ne saboda ake ga wata ƙasar ana matsanancin sanyi, wata ƙasar kuma zafi ake yi. Alal misali, kin san a Turai so ana samun yanayi na sanyi sosai, yayin da kuma a ƙasashen Larabawa za ki ga aka san haka ne, zafi, matsanancin zafi ake samu.
Kuwa da ƙanƙara.
Akwai kuma wani labarin da suka bayar, suka ce yayin da suke wannan tafiyar tasu, yayin da suka dan yada zango a wani wuri, sai ba su san yadda aka yi ba, sai dawakan nasu sai suka nemi su suka rasa.
Ƙasar da ba tasu ba.
A ƙasar da ba tasu ba. Da yake sun sa a ransu cewa wannan ibada ce suka sa a gabansu, suka ce wannan ba zai sa su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ce za su nemi mafita. To yayin da suke neman wannan mafitar kuma, sai cikin ikon Allah sai aka samu wasu mazauna wannan yankin Eh, da suka gano dawakan nasu suka dawo musu da su, kuma sai suka ci gaba da tafiyar tasu har suka isa birnin Makka.
Inda suka sauka Na'am.
Eh, kuma
To amma ni abin da nake son ji a nan, Raliya, shine tunda tafiya ce daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Ai kwa lalle sun shiga ƙasar da ake yaƙi, musamman a Gabas ta Tsakiya nan.
Eh, ai kin ga kamar to a ƙasashen da suka fita a yankin Gabas Tsakiya sun haɗa da Syria, inda suka ce sun bi ta garin Aleppo, sannan kuma sun bi ta Jordan. Daga Jordan ne suka ce suka tsallako Saudi Arabia har suka isa Makka. Sai dai yayin da ma suke wannan tafiyar tasu mai tsawon kilomita 8,000 ce daga Andalusia zuwa Makka.
Zuwa Makka.
Eh, sun ce sun ga wuraren tarihi yayin wannan tattakin da suka yi, inda a ce wasu sun ga wata coci da aka gina a Aleppo da kuma wani masallaci mai tarihi na Umayyad da kuma wani layin dogo.
Hanyar jirgin ƙasa kenan.
Eh, layin dogo da aka gina tun lokacin daular wannan Ottoman Empire kenan.
Wannan za a ce tafiyar ibada suka yi da kuma yawon buɗe ido.
Kuma kin san abin ban mamaki, saboda irin wannan jajircewar da suka nuna yayin da suka isa a Saudiya.
Na'am.
An tare su ma hukumomin ƙasar sun tare su, kuma akwai wasu da suka riƙe wani allo da ke nuna da cewa muna muku maraba da zuwa, kuma an ba ku visa nan take.
Dama abin da ke son in tambaye ki.
Eh, an ba ku visa shiga ƙasar nan take.
To banda wannan dogon zango da suka shanye akan doki, to ya kuma aka yi da biza? Wato kin ga
Eh, ke nan take aka ba su damar shiga ƙasar Saudiya.
Wataƙila tun da ke duniya ce ta intanet.
Eh, haka.
Hotuna sun
A kware kuwa, akwai hotunan bidiyon ma da aka wallafa aka nuna su suna dawafi da Safa da Marwa.
Allah mai iko. To Raliya, ni ma labari na gaskiya ya shafi irin wannan tafiya haji ne ta za a iya cewa mai ban al'ajabi.
To.
Na'am, domin akwai wani mutum wai shi Ismail Sha'aibu, ɗan Najeriya ne, kuma shi Ismail Sha'aibu abin da zai baki mamaki shine asalin sa da tela ne.
Allah sarki.
Yana nan yana sana'arsa ta ɗinki, to kuma da girma da kuma sha'ani na rayuwa sai sana'ar sai ta gagara, sai ya koma gudun dai kar ya zauna haka, mutum ne mai ƙoƙarin neman na kansa, sai ya koma sayar da zaren ɗinki.
Kwarai kuwa, Allah sarki.
Zaren ɗinki yake nema da shi yake sayarwa, da shi yake riƙe kansa.
Samun biyan buƙata na yau da kullum kenan.
To ana nan ana nan sai sha'awar tafiya aikin hajji ta sauka a zuciyar shi. To fatin da ya ƙudiri wannan aniya, ga sana'arsa ta sai da zare. Kullum abin yana ransa, sai ya fara tunanin bari ya soma tari.
Ya tara kuɗi kenan?
Da kuɗinsa da yake sana'ar sai da zare.
Allah sarki.
Yake tarawa, yake tarawa.
Ai ga bawan Allah.
Ana miki zancen fa shekaru da dama da suka wuce, kusan shekara 10 yana tara kuɗi.
Allah sarki.
Da kaɗan, da kaɗan.
Da kaɗan da kaɗan.
Ana nan.
Wato tun kujerar aikin hajji ma bata hau ba kenan, bata tashi ba kenan.
Bata tsada haka ba. Sosai ma. To ana nan kuma an yi an kai shekaru 10 haka, sai aka zo aka samu canjin yanayi, dala ta tashi, kujerar aikin hajji ta yi tsada. Kin san me shi ma? Shi ma sai ya ɗauki aniya irin ta wancan bayan Allah na ƙasar Spaniya.
Spaniya wannan Spaniya.
Sai ce da kafa zai tafi.
Kai.
Yi mutumin nan ya shirya, yi sallama da yan uwa da abokan arziki, ya kama hanya, gashi nan gashi nan gashi nan, ya kwana a nan ya tashi a nan har ya isa Sudan.
Allah sarki.
To da ije Sudan, da ke mutum ne mai ƙoƙarin nema na kansa, na ma sai ya kama sana'a, yana sana'a ya samu kuɗi har aka yi masa biza. Da aka yi masa biza ya shirya zai ƙarasa aikin hajji, kuma sai faɗa ya balle a Sudan.
A Sudan, Allah sarki.
Wannan takaicin faɗa har ya sa ya dinga hawaye da damuwa.
Ƙwarai kuwa. Ayya.
Aka tarkato su sai aka da shi gida Najeriya.
Ai dole shi.
To kin san yanzu duniya ce ta za a iya cewa duniya a tafin hannu, labari sai ya zaga. Labari Allah da ikonsa sai je ga shugaban hukumar alhazai na wannan lokaci, Farfesa Abdullahi Sale Usman Pakistan. Kin ji ikon Allah da ke mutumin nan yayi niyya.
Wallahi kuwa, kuma Allah ya gani ya sa Dama kin san an ce aikin hajji kiran Allah.
Ya gani. Kiran Allah. To amma lokacin da yana Sudan fa, ya ba wai yana zuwa Sudan yaƙin ba, ya samu shekaru a Sudan, tun da kin ga yaƙin a shekara ta 2023 ne. Daga nan aka kwaso su aka mai da su ƙasar sa Najeriya. To aka kira shi dai, shi shugaban hukumar alhazai ta ƙasa ya kira shi, aka ba shi kujera har Allah ya kai shi ƙasa mai Shi ma Malam Sha'aibu, abin da nake ga miki yanzu alhaji ne.
Ƙasa mai tsarki, ikon Allah. Ah, masha Allah, Allah sarki yake Allah ya kira sa, kin ga yanzu har ya sauke farali.
To kafa ki manta shi da kafa fa ya niyyar ƙarasa.
Shi ne a to gara wasu wa'ancan da dawakai ne a wai shi fa.
Alhaji Sama'ila dai ya sauke.
Allah sarki, to masha Allah, muna taya su murna.
farali.
To labari na gaba, Zulaiha, da nake da shi ya shafi wani wato wasan gudun fanfalaki ne zan ce da ya shafi butun butumi. An yi wannan wasan ne tsakanin butun butumi da Eh, da mutane bil'adama.
Da mutum? Abin da ya na kirkirarriyar basira gaba gaba yake yi.
Wallahi to shine ai a wannan a zamanin da muke ciki na kirkirarriyar basira, kin san to an dai shirya wannan gasar ce a ƙasar China a birnin Beijing. Kuma wasan tseren ne tsawon kilomita 21.
Mai tsawo ne.
Eh, sosai, aikin san marathon da ake kira marathon da turanci, kin san wannan wasa ne mai tsawo da akan shafe awanni ana gudu.
Haka. Ana gudu.
Eh, ko da yake su robots ɗin, ko kuma zan ce butun butumin.
Mutum mutumi.
Eh, su an ɗan takaita musu tsawon lokacin da za su yi, sun yi na rabin tsawon kilomita 21.
An rage musu nasu kenan.
Eh, an rage musu, eh, saboda kin san galibi suna amfani ne da batira da kuma sai an riƙa caji.
Sai an riƙa caji.
Kuma eh, akwai masu amfani da na'urar da ake kira remote, wadda wannan ita na'urar ce za su riƙa latsawa.
Domin su iya ɗaga ƙafafuwa da hannaye da sauransu.
To amma Raliya, Duk da haka, wato wasu daga cikin mutane 'yan adam dama suna korafi da mutum mutumin nan, wato abin na mutum mutumi ya kai zai gwada tsere da ɗan adam.
A ƙwarai kuwa, ya kai kan zai gwada tsere da ɗan adam. Kuma wani abun mamaki zaki ga a cikin mutum mutumin akwai wasu da yake gajeru ne, wai tsayin su bai wuce 3 feet ba. Za ki ga wasu tsayin su za a iya cewa ya zo daidai da na mutum, yayin da kuma wasu gajeru ne.
Haɗa gwamutsawa aka Yadda mutane muke da dogon
Eh, gwamutsawa aka yi. Gwari a gwamatse. Kuma an ba wasu daga cikin mutum mutumin damar ko su taka ko kuma su yi gudu. Wani abun mamaki shine ko lokacin da aka fara wannan tseren an samu wasu da fa suka faɗi fa.
A cikin su?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ga hoton su nan.
Eh, to gashi nan kin gani ai. Yayin da aka harba bindigar za a an fara da ke bada damar a fara tseren nan, akwai wani a wannan layin nan na Eh, daƙiƙoƙi da harbi kawai sai ya faɗi ƙasa.
Na farawa. Kin san akwai dambarwa tsakanin
A to ki tsaya ki ji mana, ko yana faɗuwa an ga miki bai daɗe ba. Ina jin ko minti 1 bai kai ba, bai ma kai ba daƙiƙa 5 ba, kawai ya tashi ya ci gaba da tsere.
A washe ya tashi.
Ai ƙwarai kuwa, kuma a cikin su fa akwai an samu wanda ya nasara. Kuma sunan shi Tiangong Uta.
Da kyau.
Wallahi.
Ai jira nake yi ki ce.
Sannan kuma sai bari to bari gaya miki, shi Tiangong ya tsallake wato layin kammala wannan tseren fanfalaki ne cikin sa'o'i 2 da minti 40.
tashi
Yayin da wanda ya nasara a ɓangaren bil'adama ko kuma mutum, shi kuma ya samu nasara ne ko kuma ya tsallake wannan layin ne a cikin awa 1 da mintuna 2.
Kai.
To kin ga dai har yanzu dai zamu ce batun mutumi da sauran aiki.
Har yanzu dai dan adam ya masa fantin.
Yawwa, to abin da za a ce kenan.
Abin da za a ce ke to da kika wannan labari na mutum mutumi, za a iya cewa fa a duniyar tana daɗa karkata a ɓangaren wato irin waɗannan ƙere-ƙere. Tunda yanzu akwai wani kamfanin wato yin kayan wasan yara mai suna Popmart. Popmart yana da wasu samfarin tsana da ake ce musu Labubu dolls.
To Labubu kuma?
Labubu. To yanzu can da nake miki a wannan makon akwai wata mashahuriyar 'yar tsana. Labubu sunanta ita ma, to amma fa wanda ya sassaƙa ta ya sassaƙa ta daidai da tsawon ɗan adam. In na miƙe a tsaye za ta yi ni ta mafi za ta fi ni tsaho.
Ita wannan Labubu?
Ita Labubu. Ita samfarin wa'annan 'yan tsana na Labubu wato kayan wasu kayan wasa ne da aka yi amfani wasa da su can su ma shekaru da dama da suka wuce.
Ikon Allah.
Wani za a iya cewa ko masassaƙin gumaka kenan za a ce, ko kuma mai yin da irin wa'annan 'yan tsanar mai suna Kasing Long a birnin Hong Kong. Shi ne ya yi su. To amma abin da zai baki mamaki, ita wacce aka yi gwanje fito da su aka yi gwanjan su suna da yawa. Domin waɗanda aka yi gwanjan su sun kai ya tsana kala-kala da kayan wasa samfuri samfuri, inda muke zancen samfuri 48.
Kai, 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 suna da yawa.
Sannan kowane samfuri fa kin san akwai kuma iri-iri da aka yi.
Hawa
To amma dai ita Labubu ta yi fice a ciki, tun da ke na an yi gwanjanta akan kuɗin ƙasar China yuan 150,324, wanda ya daidai da dala 150,000 ita kuma da 324, daidai da fan na Ingila 110 shi ma da 'yan kai kenan.
A lallai Labubu kamu ai tana da tsada kenan.
Sannan kafa manta Labubu nan ba ci take ba, ba sha take ba.
Labubu. Shi na gani ke to ai tsana fa kika ce fa.
Tsana ce. To a kin san me ma yasa ta yi wannan farin jini ne? Ai Labubu an jima da kusan manta da su a tarihi. To abin da yasa aka farfado da ita yanzu, wato za a iya cewa taurari kenan kamar mawaƙiya Zabiya Rihanna.
Ok, Rihanna wannan shahararriyar mawaƙiyar da ta pop ko?
Ita. To Rihanna ce ta aka ganta da ita, ta an saka ta a shafukan sada zumunta, musamman ma a TikTok. Kin ji ɗaya? Sannan sai tsohon kaftin ɗin ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Ingila, David Beckham.
Beckham haka.
Shi ma sai ga ta a cikin irin jaka 'yar goyo da zaka rataya haka, kaɗan makala, sai ga ɗan gunkin, ba fa ita wannan Labubu mai wannan kuɗin ba, ɗaya daga cikin nau'ukanta ya ɗan makala haka a jiki, sai ya saka hoton a shafinsa na Instagram.
Labubun ba, A jakarsa.
Sai abin da ake cewa sai wani hotuna suka zama
Ya karaɗe sada abin da shafukan sada zumunta.
sada Ba shi kenan sai kamfani ya ga ana ta zuwa sayan, ana neman zuwa neman
Ana neman Labubu.
Da kamfani ya ga haka sai ka ga a'a, to ai ga wata, sai aka ɗauko wannan Katuwar da aka sassaƙa ta mai ta nan kam kin ganta kalli zomaye.
Ga ta nan kuwa ina ganin ta Wallo haka ne kuwa kamar na zomaye kam.
To amma wani abu kuma da yake tattare da ita shine ai a tun na gaya miki shekaru da daɗewa aka yi yayin su. Ashe wai tana ana ɗan danganta ta da waɗansu 'yan camfe-camfe da suka danganci fatalwa.
To.
Haka da dai abubuwa dai haka ɗan na firgitarwa. To wannan dai yasa yanzu wannan ana ta wannan kuɗi.
To ai Zulaiha dai wannan hoton.
Kalli Labubu, a haka ma za ta baka.
yanzu kana ɗaki da daddare kawai kaga wannan hoton ai dole da ɗaya kama da fatalwa gaskiya.
Wata addu'a ta 'yan boko wai ta ina Musulmanu. Ai labubun ai labubu ce.
Gaskiya ka
Kuma kin ga samfuri samfuri ce, akwai farar labubu, akwai kuma mai kalar mutum nan ta mutanen Afirka baka.
Wato launi launi Gashi kuma ta samu karɓuwa.
Launi launi. To yanzu daga ganin taurari da ita yanzu an dawo da labubu. Yanzu ana ta yi musu oda, ana ta tura musu kowa zai sai Labubu.
Eh, ana ta tura musu da oda. Eh.
To ban san ba ko zaki aika da oda.
A ni wani lubu a yana na ai. Ai labubu ta fi ƙarfi na. Jama'a masu sauraro, a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu. A madadin Zulaiha Abubakar Kibiya, Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga sashen Hausa na BBC.
Ta gaishe da Raliya Zubairu da filin taɓa kiɗi taɓa karatu. Yanzu ƙarfe 9 saura minti 9 a Najeriya da Nijar, kuna sauraron sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai shirinmu na lafiya tare da
4 na shekara 1989 a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Ya tafi Morocco ne domin ya yi ma sarkin Morocco Hassan II godiya saboda kula da ya da iyalin shi yana gidan kaso da kula da ya da shi lokacin da yana gidan kaso. Don lokacin da ya to ya ce yana so ya yi abu biyu, yana so ya je ya yi ladama ga kabarin matarsa Aisa Juri wadda aka kashe da aka yi mai juyin mulki, kuma yana so ya je ya sarkin Maroc godiya. Ya yi wannan godiya yana arwalla sai rashin lahiya ta kama shi ya rasu.
Ta ɓangaren iyali, me za a ci game da Marganyi Diori Hamani?
Alhaji Diori Hamani ya auri Aishatu Ahmadu wadda aka yi sani da Aisha Juri. Allah ya albarkace su da ‘ya'ya shidda, ciki akwai Ramatu Juri, akwai Abdullahi Juri, akwai Musa Juri wanda shi shehun malami ne na musulunci, akwai Abdullahi Hamidu Juri, akwai Mummuni Juri, akwai Hadiza Juri wadda ma ta taɓa zama ambasada ta Nijar a Morocco.
To tambaya ta ƙarshe ta fito ne daga wurin Salihu Modibo Hamidu daga jihar Adamawa, wanda ya ce yana son a tambayar masa masana lafiya menene ke janyo shanyewar ɓarin jiki. To domin amsa wannan tambayar taka, Aisha Sharif Baffa ta tattauna da Farfesa Kamilu Musa Ƙaraye, ƙwararren likitan zuciya a Kano.
Ba cututtukan da suka shafi wato shanyewa ɓarin jiki suna da alaƙa da cututtuka da suka shafi nervous system da ake cewa nervous system, wato ɓangaren laka ta jikin mutum. Ita kuma laka tun daga ƙwaƙwalwa take, wacce ƙwaƙwalwa kuma a cikin ƙwaƙwan kai take. Sukan tsuke ta biyo ta tsakiyar wuya ta sako tsakiyar gadon baya cikin wannan ƙashi da ake cewa spinal cord, inda ta tsuke ɗin ta sauka. Ita kuma laka daga jikin wannan ƙwaƙwalwa ɗin da kuma daga jikin wannan spinal cord ɗin take tsiro ta rarrabu a cikin jikin mutum. To cututtukan da za su sa ɓarin jiki gaba ɗaya ya samu matsala ko dai daga cikin ƙwaƙwalwa ɗin ko kuma wani lokaci a inda ɓangaren da ya shafi wato wuyan mutum kenan. Yawancin ɓangaren ƙwaƙwalwa ɗin an fi samu daga abin da ake cewa stroke, wato idan jijiyar da take kai jini cikin ƙwaƙwalwa ta samu matsala, ko dai ta toshe ko kuma ta fashe, so kashi biyu ne. Babban abin da ke haifar da wannan kuma shine hawan jini, musamman suka haɗu da ciwon shuga wato diabetes, musamman kuma in suka haɗu da irin maiƙo na cikin jini wanda ya yawa wanda ake cewa cholesterol da kuma shauransu, musamman su shan taba, ƙiba mai yawa, rashin motsa jiki, to dukansu sukan haɗu da juna. Kuma sau da yawa wanda yake da ɗaya za a same shi da sama da ɗayan, mai shuga a same shi da hawan jini ko kuma mai shuga a same shi da cholesterol. In aka yi rashin sa'a ma yana shan taba ko yana da ƙiba da yawa da shauransu. Duka idan suka haɗu ɗin sai kuma wato yiwuwar haifar da irin wannan matsalar ta yi yawa.
Ta yaya alamomin cutar take?
Babban alama dai stroke ne takan faru ta farar ɗaya ne, shi yasa ma ake ce mata stroke. Amma akwai wanda ake cewa da turanci transient ischemic attack, magabaci ne na stroke ɗin. Wato wani lokaci yakan zo, to kuma sai mutum ya dawo ya ji komai ya warware, ya dawo normal. Shi stroke yawanci mukan yi amfani da word stroke idan matsalar ta daɗe ta kai awa 24 ko ta wuce nan. In aka yi sa'a kuma mutum cikin 'yan awa 1, awa 2, awa 3, 4, kafin dai a kai awa 24 sai kuma mutum ya ji kuma ya warware. To wannan shi ma babban abu ne, saboda idan ba a yi wani abu akan wannan ba, to kuma ba mamaki bayan ɗan wani ƙanƙanin lokaci.